Operation Ba Barasa sun tafi operation, kuma Allah ya ba su nasara. Suka yi ƙoƙari suka samu wannan gida a can bayan Kwankwasiya, wanda gida ne za a gani an mai da shi lodging, ga mata ga maza ana ta masha'a. Alhamdulillah, sun samu mata wajen guda tara, maza guda uku. Shi sa muke ƙara buɗe kunnuwanmu, duk inda aka san gidaje ana wannan masha'a, ko ana ta'annuti, ko ana cin zarafi, ko ana abin da bai kamata ba wanda zai taɓa shari'a ko musulunci ko addini ko tarbiyya, da Allah a zo a gaggauce a sanar da hukumar Hizba. Da izinin Ubangiji za mu je mu kai ɗauki. Fatan mu shine mu tsaftace Kano da duk wani abu lagawu ko wanda zai kawo rashin mutunci ko wanda zai tada hankali ko wanda zai tsauka fashin Ubangiji.
A ƙoƙarin da take na ci gaba da kakkaɓe ayyukan baɗala a lungu da saƙo na faɗin jihar Kano, hukumar Hizba a jihar ta tashi layar wani gida a rukunin gidaje na Kwankwasiya, wanda ta yi zargin an mai da shi tamkar lodging, ana ta'ammali da kayan maye, baya ga tara maza da mata domin aikata masha'a. Da yake ƙarin haske, muƙaddashin babban kwamandan Hizban, wato Sheikh Mujahideen Aminuddin, ya bayyana yadda sumaman ya kasance.
Yau alhamdulillah, a cikin taimakon Allah, Operation Ba Barasa sun tafi operation, kuma Allah ya ba su nasara, wanda suka yi ƙoƙari suka samu wannan gidajen da muke kuka da su a can bayan Kwankwasiya, wanda gida ne za a gani an mai da shi lodging, ga mata ga maza ana ta masha'a. Alhamdulillah, sun samu mata wajen guda tara, maza guda uku. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba.
A hannu guda, muƙaddashin babban kwamandan ya kuma bayyana yadda hukumar ta bankaɗo shagon siyar da giya a rukunin gidajen 'yan gayin nan da ke Nasarawa GRA a birnin Kanan. Har ma a nan ɗin ma ya yi ƙarin haske dangane da wannan balahira.
Alhamdulillah, alhamdulillah, gwarazanmu na Operation Ba Barasa, Allah ya ba su nasara, ya daura su akan wani kanti wanda ake kira Grosto a wajen Sultan Road. Haka aka shiga wannan kantin supermarket, aka samo giya katan 18. Wannan ƙoƙarin da muke da godiya da muke, yadda ake ba mu haɗin kai da yadda irin wannan wajaje wanda suke ɓoye giya ake sanar da mu, Allah ya saka da alkhairi. Fatan mu shine mu tsaftace Kano da duk wani abu lagawu ko wanda zai kawo rashin mutunci ko wanda zai tada hankali ko wanda zai tsauka fashin Ubangiji.
A ƙarshe dai Sheikh Aminu Din ya bayyana matsayar hukumar dangane da waɗannan batutuwa.
Shi sa muke ƙara buɗe komanmu, muke sake buɗe kunnuwanmu, muka buɗe ofisoshinmu. Duk inda aka san gidaje ana wannan masha'a, ko ana ta'annuti, ko ana cin zarafi, ko ana abin da bai kamata ba wanda zai taɓa shari'a ko musulunci ko addini ko tarbiyya, da Allah a zo a gaggauce a sanar da hukumar Hizba. Da izinin Ubangiji babu ta kwana, za mu je mu kai ɗauki. Fatan mu dai shine al'umma su nutsu, su koma kan gwalbe, su koma kan hanya madaidaiciya, yadda Allah zai ci gaba ɗaukaka mu, Allah zai ci gaba tausaya mana, Allah zai ci gaba da rahama, Allah zai cika mu da albarka.
Mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya daɗa ƙarfafa wa hukumar gwiwa ta yadda za ta daƙile duk wasu ayyukan alfasha da baɗala waɗanda suke kawo fushin Ubangiji a cikin kowace al'umma. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.